Babu shakka mun san tafiyar da ya samu ta da, matsayin da ya samu a da, wanda yake duk wanda ke Bungudu ta Gabas da ma duk inda yake a cikin jihar Zamfara, a inda riƙon shi bai kai ba, an san labarin Zanna yanzu da alkhairinsa, wanda an san bisa ga inda ya hito da, to kusan kamar yanzu ya lunka bisa ga abin da ya wuda.
In gajarta tun da jaje kawo mu, jama'a, a madadin Zanna ba da ba, muna ƙara jajanta muku. Zanna na jajanta ma mutanen Kura da ibtila'in ya faru gare su. Da fata Allah ya kare gaba, Allah ya mayar da alheri, kuma abun na Allah ne. In aka ce abun Allah ne, Allah zai kula da shi.
Tsohon mai bada shawara ta musamman ga mai daraja gwamna a hukumar kula da tallafi na aukuwar musibobi da ibtila'o'a daban-daban, Honorable Engineer Musa Kwatarkwashi, shugabanni musamman na jam'iyyar APC na wannan yanki da muka tara a nan, sauran muhimman jama'a da lokaci ba zai ba da damar karanto sunayensu ɗaya bayan ɗaya ba, muna neman afuwa. Malaminmu a Sheikh Imam Musa Kura, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan sallama, muna amfani da wannan dama mu sanar da ku cewa cikin iyawa Allah, wakilinku da kuka zaɓa, kuka je Abuja kuka ƙaddamar da shi, bai wuce wata guda ba da ya wuce. A'a, ina son dai ɗan shinhiɗa ne sai a yi addu'a. Yayo wakilci na muhimman jama'a, musamman 'yan wannan yanki naku, su zo su yi maku jaje bisa ibtila'in da ya faɗa mana wannan yanki na ɓannan iska. Kuma wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin tsohon mai bada shawara ta musamman, Honorable Engineer Musa Kwatarkwashi, wanda gabanin in gabatar da shi, zan so in yi amfani da wannan dama gabatar da malaminmu a Sheikh Imam Musa Kura domin ya jagoranci wannan ziyara da addu'a. Akarmakallahu.
Sallu barik annabi karim. Allahumma salli wa sallim barik annabi karim. Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Allah ya taimaka mana. Wannan mai girma ɗan majalisa namu, ayyukan da yake na alkhairi, Allah ya taimaka masa. Kuma wannan kwamiti da ya turo, wanda suke adalai, mutanen kirki, su ma Allah ya taimaka masu. Wannan ayyuka da yake na alkhairi, muna fata kada Allah ya gajiyar da shi, ya taimaka masa, da kuma damuwar da yake wa al'umma lokacin da al'umma suka samu matsala, yake damuwa da matsalar su. To mun kuma san manzo Allah ya ce Allah na cikin taimakon bawansa matuƙar bawa na cikin taimakon ɗan uwansa. To shi ma Allah ya taimaka masa. Gaskiya magana ita ce ba mu san iyakacin gurin da yake da shi ba na alkhairi. Fatan mai ita ce duk gurin da Zanna yake da shi na alkhairi, to Allah ya kai shi wannan matsayi din, kuma Allah ya tabbatar min da alkhairinsa, kuma Allah ya mashi jagora. Babu shakka mun san tafiyar da ya samu ta da, matsayin da ya samu a da, wanda yake duk wanda ke Bungudu ta Gabas da ma duk inda yake a cikin jihar Zamfara, a inda riƙon shi bai kai ba, an san labarin Zanna yanzu da alkhairinsa, wanda an san bisa ga inda ya hito da, to kusan kamar yanzu ya lunka bisa ga abin da ya wuda, wanda mun sani ko da yanzu ya tsaya, to Allah ɗaya tarihin shi ba zai tsaya ba gaskiya. Ko da a yanzu ne ya dakata ga inda yake, to tarihin shi bai tsaya. To muna masa fata. Magana ita ce mun san gehe biyu muke, akwai gehen malantaka, akwai gehen mun taɓo siyasa wanda gehe kaɗan. To mun san in Allah ya sa da muna tare da shi duk inda ya nuha, mu duk mai alkhairi ko wani na muna tare da shi. Saboda haka Zanna duk inda ya sa gaba, in Allah ya so muna tare da shi.
Kuma gudu da bakinmu da dabarunmu da shawarwari za mu bayar in Allah su yadda. Wanda ya mana Kura da kuma ainihin Bungudu ta Gabas, Allah ya taimaka masa. Musamman kamar yadda na ambata masallaci, ya yi magana har da hanya ga tamu. To mu a duniya ba mu da wanda muka hi so wanda ya kai ga wanda zai iya mana magana hanya ga tamu. Duniya ba wanda muka hi so duniya wanda ya kai ga wanda ya mana irin wannan magana. Shi yasa mu da shi muka kwana, da shi muka tashi. Shi yasa muna masa fata alkhairi, Allah ya yi masa jagora, ya taimaka masa. Da irin wannan bayani ya kamata in girmama dattijon ga amini na Malam Bala Sankala ya rufe da addu'a. Ni ya zo na yi bayani kuma na hada da addu'a, sai a rufe da addu'a ga ta malam.
Allah, duk abin da na alheri Allah ka tabbatar da shi, na sharri kuma Allah ka mai shi alheri. Ya Allah, ka rufa mana asiri, ka tsare mana mutuncinmu da mutuncin ɗiyanmu da matanmu da dukiyanmu da lafiyar jikinmu. Ya Allah, ka tsare mana mutuncinmu da mutuncin ɗiyanmu da matanmu da dukiyanmu da lafiyar jikinmu. Allah, don girmanka, Allah, don yardarka, Allah, don samu, Allah, don basaru, Allah, don kalamu, Allah, don uluhiyya. Ya Allah, abin da ka faɗi Ubangiji na alheri Allah ka tabbatar da shi, na sharri Allah ka mai shi alheri. Ku da kun ka zo nan, Allah shi maishe ku lafiya. Mu da ke nan kuma Allah ka zannar mu lafiya. Da lokacin bismillahir rahmanir rahim. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله.
2015 ana kamfen na neman wannan kujera ta zanna ta farko. Kwamitin yaƙin neman zaɓe ne ya wuce zai je Samawa, ya kai Abba Caka. Idan akwai mutumin Abba Caka nan, ila yana da wannan tarihi. An kai ta tsaye da mu, ba mu tsaya ba. Bayan mun dawo suka tsaye da mu, ana ta tunanin wa'adda abin da za a bawa 1,000 ko 2,000, babu mai kuɗi, sun ƙare ga baki ɗaya. Sai an ka ce a bari dai a saurare su. Da mun ka tsaya sai suka ce kun wuce muna tsaye da ku, ba wani abu za mu roƙon ku ba, godiya za mu yi maku. 2015 muke magana, sun ka ce shekara 10 kahin 2015 kai ka ruhe muna masallacin ga, kai ka sai muna abin magana. Abin da muka roƙo gare ka, in Allah ya sa ka ci zaɓe, ka sai muna janareta. Ya ce a ba da mutum guda a wuce Gusau a bakai da janareta. So ku ga shi alheri baya aka ci yadda shi sai a cince shi gaba. To da wannan zan yi amfani da wannan dama in gabatar da jagoran wannan kwamiti, Honorable Engineer Musa Muhammad Kwatarkwashi, domin ya gabatar da saƙon Honorable Zanna zuwa ga al'ummar Kura da wannan ibtila'i ya faɗa. Honorable.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum. Masu girma tsohin 'yan majalisar mu, mai girma mai gari Badaba, magada annaba, akramakallahu, limamin masallaci na biyu na Kwatarkwashi da limamin Sankalawa, shugabannin 'yan siyasa waɗanda muke nan tare da ku, mai girma shugaban jam'iyyar APC na Sankalawa, ciyaman da sauran jama'a, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, dama addinin mu an koyar da mu da cewa duk abin da ya same ka na jarabawa, kai ma Allah godiya. Abin da ya same ka na jarabawa, ka mai ga Allah, Allah zai ma magani. Mutanen Kura, kamar yadda kuke ganin mu, tawaga ce da mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya Honorable Abdul ya turo mu mu zo wannan gari mai taya ku alhinin abin da ya faru ga wannan gari sanadiyar ɓannan da iska ya yi shekaran jiya lokacin da ruwan sama ya zo. Na farko dai, kuna sane yanzu suka shiga majalisa, Ayyuka na gabansu sosai na ƙasar nan. Baya ga haka, da tare da shi muka zo, amma duk da haka zuwan namu ba zai kore nashi. Lokacin da ya samu dama, insha Allah shi ma zai zo kan shi ya ƙara jajanta muku. Yana fata wanda duk ya samu wannan ɓanna, Allah ya mashi da alheri, kuma Allah ya kare gaba. Alhamdulillahi, duk wanda ya magana a siyasa yanzu a Zamfara ta Tsakiya, aƙalla in baka ce Zanna ba, ba wanda za ka cewa. To muna ma Allah godiya da ya ba mu ɗa irin wannan nagari, wanda musamman kusan kullum a rayuwar shi taimaka ma jama'a da addinin shi. Daga lokacin neman zaɓe zuwa yanzu, ba mu da ke tare da Zanna ba, ko shi da ke ba da abin shi bai san iya abin da ya bayar ba ga tallafa ma jama'a. Masallatai, makarantun ne, mutane, al'amura, jarabawa ga ta nan daban-daban ta tallafa ma talaka, maza da mata, kullum shi yake. To muna ƙara tawassali da Allah ya ce in yi ma alheri ka gode mashi, zai ƙara ma. To mun gode ma Allah, kuma mun gode ma Allah, muna ƙara gode ma Allah da manufar Allah ya ƙara ɗaukaka muna Zanna, kuma Allah ya ƙara sa mashi zuciyar wannan taimako da yake yi. Mun zo nan a jam'iyyance jam'iyyar APC, mutanen Kura. Dama da an ce APC a Zamfara yanzu, kace shi mai gidan Zannan, to sai Zanna. Da ka kira Shatiman Mafara Abdulaziz Abubakar Yari, to sai Zanna a siyasance. To mu muna ma Allah godiya da ya tada Zanna cikinmu, mu 'yan Bungudu. Muna ma Allah godiya da Allah ya sa Bungudu ta Gabas a cikin zuciyar Zanna. Ku sani, tsakanin Bungudu da Maru, su da suka zaɓi Zanna, to ƙila in ce in mutum ya yi nauyin baki, ɗan Bungudu ko Maru, ɗan Gusau ya hishi godewa, ɗan Cafe ya hishi godewa, saboda duk ko ina ayyukan Zanna ya malaya ya kai can. In ƙara nanata muku, ko shi kan shi da ke sa abubuwan nan bai san abin da yake sa ba. Muna fata Allah ya saka mashi da alheri. Kamar yadda malam ya faɗi, masallaci ba daɗewa ba Zanna ya ƙara ma Kwatarkwashi makabarta. Kuma babban abin kwame daɗi, ya ce masallacin malam, masallaci na biyu na Kwatarkwashi, a je a yi masa duk abin da ya kamata a yi mashi. Duk wanda ke da wannan aƙida, wanda ke zuwa masallaci ke da aƙida wannan malamai na masallaci, ya ji daɗin wannan al'amari. To a haka da aka gaya mashi wannan abin da ya faru a Kura, ya ce mu kwamitinsa mu zo mai maku jaje. Bayan mun maku jaje, an kafa kwamiti, 'yan nan wurin su shiga su dudduba gwargwadon ɓannar da aka yi mutane, zai yi gwargwadon tallafin da zai za jama'a. Muna fatar Allah ya saka mashi da alheri. Shi wannan kwamiti na mutanen Sankalawa ne mahi yawa, yana ƙarƙashin Alhaji Bala Homawa, akwai Alhaji Ɗahiru, akwai Alhaji Bello Karoka, akwai ciyaman, akwai Alhaji Garba Gidan Zai, akwai Alhaji Ɗanlami Kura, tare da Badaban Kura. Zanna ya umarce mu da magaya muku da Gora, Abubakar Gora. Zanna ya umarce mu da magaya muku za su bi gida-gida gwargwadon inda aka yi ɓannan nan, su ƙara jajanta mai gida, kuma su diba abin da ya faru, su rubuta mai, a kai mai, ya ga gwargwadon abin da yake iyawa. Jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan daman shi ake ce ma romon siyasa, amma bai samuwa sai kun samu mai zuciya mai niyyar yin. Saboda haka jama'a Kura, muna roƙonku da ku ci gaba da yi muna addu'a, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya jihar mu. Kuma ku ci gaba da addu'a Allah ya in gajarta tun da jaje kawo mu. Jama'a, a madadin Zanna ba da ba, muna ƙara jajanta muku. Zanna na jajanta ma mutanen Kura da ibtila'in ya faru gare su, da fata Allah ya kare gaba, Allah ya mayar da alheri. Kuma abun na Allah ne, in aka ce abun Allah ne, Allah zai kula da shi.
Mun gode kamar yadda kuka tare mu, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah da mun tashi nan, wannan kwamiti da aka zana zai bi gida-gida tare da Badaban Kura a lissafa a ga gwargwadon ɓannonin da aka yi ma mutane. Insha Allah ba da daɗewa ba za a kawo. Zan takaita a haka ma. Yanzu za mu je wani zama ne na Ɗan Gulbi inda aka kashe mutum 10, mutum tara na asibiti. Insha Allah za mu je mu kai musu tallafin Zanna, da fatan Allah ya kare gaba. Da wasu masu ciwar wata daban-daban waɗanda aka kawo koke gare shi da gidaje, muna tabbacin yau in mun zanna, insha Allah karanci gobe waɗancan ana kai ƙarshen su. Shi kuma wannan daga aikin kwamiti ne, yadda kwamiti ya hanzarta ya yi, insha Allah hanzartawa Zanna na kusa, za a kawo abun nan ba da ba a hannanta muku da izinin Allah. Muna ƙara ma Allah godiya, Allah ya kare gaba. Assalamu alaikum.
Ina ji ko ba a sake cewa komi ba, wannan jawabi na shugaban kwamiti ina ganin ya kunshe komi ko. Da wannan muke cewa waɗanda aka ɗora ma wannan alhaki sun ji kuma su sani nauyi ne kansu. Abin da ya rage nasu su kamanta su yi saboda Allah, domin yanzu wakilcin da Zanna ka yi ba na 'yan jam'iyyar APC ne kawai yake yi ba, yana wakilcin al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Bungudu da Maru. Amma idan ihsani ya zo, to ɗan jam'iyyar APC wanda ya bada gudunmuwa shi ake wa ihsani, amma shi haƙƙi haɗe shi aka yi a ba duk wanda adda haƙƙi a bashi haƙƙi ne. To da wannan zai amfani da wannan dama in gabatar ba mai gari Badaba domin ya yi godiya ga wannan jaje da aka zo masa.
Wajen kayan rahmatullah. Wato da wadda na sake yi ita ce, na san kwamiti ya zo ne akan gidaje da aka samu ɓanna ta abin da ya shahi cire kwano da kuma banke katanga da sauransu, wanda yake wannan abin bayyane yake, kuma mun sani cewa idan jarrabawa ta taho, to ba Allah bai son mutane ba ne, kusan ma son su da yake shi yasa sai ya jarraba su. Hadisin Annabi ne cewa in Allah yana son mutane sai ya jarraba su. To Allah ya jarraba mu da wannan musiba da ta sami a garin Kura, kuma mun ji daɗi ƙwarai. Kayan shi jawabi mai gari, na san godiya zai yi. Muna ƙara godiya ga wannan kwamiti, kuma su kwamiti ina so in ƙara musu wani ƙarfin gwiwa, tunda ya Zanna ya riƙe su, to akwai alama kamanta gaskiya ƙwarai. To in dai suna son su yi tafiya da mutumin babban mutum, to duk lokacin da aka baka amana, to riƙe amanan nan kamanta. In ya baka duka ce ya ka ƙare abin ya ƙare duka. Shi in ya san ya maka wani abu, Allah zai taimake. In ma bai maka wani abu, Allah zai ƙara girman ka kai. To ina shawara ta, ku ƙara riƙe girman ku. Na san mutuncin sa shi Zanna, na san kuma inda ya hito, kuma na san inda na san mahaifin shi, na san abin da yake da halayen shi, halayen mahaifin shi ne. Na san in ku riƙe shi, insha Allah, Allah ɗaya ya san ku kuma matsayin za ku samu ga shi Zanna, dan bai da baƙin ciki. Na san wannan. To illa dai ƙarin nake so muku shine, su dai galibin abin da ya sa jaraba ga da muka samu a cikin garin Kura, galibi wanda ta cimmawa bai yi tsammanin cikinsu akwai mai tiya biyu ba ƙasa, bai yi tsammanin akwai wanda adda jikka guda ba cikin aljihu ne, sai ga wannan abin ya zo. To wata musiba da muke da ita shine faffal ɗin da don wutar ga da aka mai kai duk Kura ba a samu wanda ya ba da kuɗin da ake bi ba na wuta, sai wani ya waro wanda aka wasu wanda aka Kano suna kasuwanci suna baya an kame da garin wutar garin Kura. To kuma gashi yanzu faffal ya faɗi kusan nawa, wanda akwai buƙata a yi rami a gina su. Wallahi an ce sai Kura an haɗa kuɗin da za a gina ramin ɗaya a tada su, ba mu da su ga yanzu. Shi yasa ina son kwamiti don Allah ya taimaka, bayan duk an yi wagga, wato an yi tamu kuma a yi ta mai ɗan ƙarfi misali, to kuma a bi faffal ɗin ga a taimaka a faɗa ma Zanna shi a taimaka da shi don wuta ta dawo mana. In ba haka nan ba, wagga waya za ta lalace kuma a sace ta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Kamar yadda malam ya nema, kwamitin Zanna na sanar da cewa pole 11 suka faɗi daga Kwatarkwashi zuwa Kura. Wannan zai kwantar wa malam da hankali cewa ana kula da abin da ke faruwa. Allah ya kama mana. Insha Allah za a gabatar ma Zanna kuma zai yi wani abu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda wannan kwamiti ya samu halarto mu kuma ya jajanta mu a wannan gari namu na Kura, ina son in amfani da wannan dama in gode ma waɗanda suka zo, su manya ɗin cikin kwamiti ɗin, tun daga su honorable da waɗanda suka rako shi. Ubangiji Allah shi kai ku lafiya, shi mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma wannan tafiya da za ku yi ta can kuma wajen jajanta mu jama'a, Ubangiji Allah shi kai ku lafiya, shi dawo da ku lafiya. Ubangiji Allah shi taimaki Zanna. Don ba zan iya tunawa jiya kamar yanzu, yan Pride FM sun bugo mana waya suna tambaya ta yadda ibtila'in ga ya faru da kuma adadin ɓannar da an ka samu. To amma sai in ce, to my greatest surprise, sai ga wani wanda ke can Abuja ya riga kawo tallafi ko kuma ya kawo nashi cappa nan wurin. To kun ga wanga abin sai gode ma Allah. Ubangiji Allah shi taimake Zanna. Muna fata inda duk ya sa gaba Allah shi taimake shi. Ku kuma Allah shi kai ku lafiya, shi dawo da ku lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ji kamar yadda muka shawarta kafin mu zo nan, wannan kwamiti tare da sauran 'yan kwamitin mazaɓa za su je su duba wuri ɗaya zuwa biyu, sai su wuce su bar sauran 'yan kwamiti su ci gaba da aiki. Imam Musa Kura da shi da liman sun yi addu'a, mu ma za mu shiga aljihunsu mu ce subhanakallahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
Bismillahir rahmanir rahim. Shugaba Zanna, muna gode mashi bisa ga tallafi da ya zo a garin nan Kura. Muna godiya ga Zanna da ya turo wannan 'yan kwamiti suka ziyarci garin Kura bisa ga ibtila'i da ya samu ga jama'a. Kuma muna gode ma Zanna da Allah ya sa ya turo wannan kwamiti mai albarka wanda suka zo suka diba wuraren jarabawoyin da suka samu Kura. Ubangiji Allah shi kai shi inda ma mu ba mu tsammana ba. Allah shi kai shi ma a matsayin gwamna, haka muke roƙo. Allah ya tabbatar da shi, domin mutum ne mai kula da al'umma, mai taimaka ma jama'a, mai shiga lungu saƙo inda wata jaraba ta samu jama'a ya jajanta musu. Haka ake fata shugaba, haka ake son shugaba mai taimaka ma jama'a. Don haka mu muna tare da Zanna, ko ruwa ko iska muna tare da shi, inda ya saka da izinin Allah muna tare da shi, muna jawata mu yana ɗaukewa. Allah ya tabbatar da alheri, Allah shi ƙara mashi lafiya. Kuma wannan jarabawoyi da muke ciki na ta'addanci, na rashin tsaro, Ubangiji Allah shi yaye mana shi, Allah ya kawo mana sauƙin shi, Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Muna roƙo da Zanna Allah ya saka mashi alheri. Irin wannan banna muna cikin Kura ba mu san ya kafal ɗin da ya sani ba, ashe har saƙo ya kai mashi, ya san ƙofar nawa ne. To Ubangiji Allah ya saka mashi alheri, Allah shi mashi albarka, Allah shi kai waɗannan 'yan kwamiti shugabannin mu gida lafiya, inda kuma za su nan wuraren ɗan gulbi Allah ya sa su je lahiya su dawo lahiya. Muna godiya gare su, Allah ya saka alheri.